Salamu alaikum, barkanmu da zuwa GDY World. Muryar gaskiya, tushen sahihan labarai. Ku kasance tare da mu domin samun sahihan labarai cikin sauri da amana. Nagode.
Kwankwaso ya ce gwamnatin Tinubu ta kassara noma a Najeriya har manoma sun daina sha'awar wannan harka.
Ba noma ta kasara ba, ai shi kansa a kasara yake a siyasance, ta kasara shi. Amma duk laifinsa ne. Haka duk manomin da bai noma ba, ba zai samu ba. Ba Tinubu ne yake kasara mutum ba, duk da haka da aikin ka. Baka ji abin da tsohuwa ta ce bane, yarta tana iskoki?
Me tsohuwa ta ce na baba?
Ai tsohuwa ta ga yarta tana yawan iskoki, ta tambayi iyayenta ta ce wai ku wata ce tana so ne? Aka ce Idi ce, to ta ce ku bata Idi, shi ne bakin aljanin. Shi zai aure ta a zauna lafiya. Amma duk wanda ta matsa da aure iskoki take in ta matsa da aure, haka suke yi. To ka gani, to idan ka zo kana ganta falfal ɗinka, wa zai riƙe ka, wa zai hana ka, Kabiru? Ba sai a barka kai ta yi ba, lokaci ne ai.
Kai na baba, kai na baba.
Ah, to ai to me noman Kwankwaso ba siyasa ba? Tana nan ga ya tafi garan toyi, ana gaya masa yaƙi yadda ya ce mu yara ne, ya ɗauko aiki yana ta irin nasa ji yake kullum ta Allah tunaninsa a daidai yake. Ai tunaninka in bai daidai da lokacin Ubangiji ba sai ka haƙura.
Wato a bata Idi shi ne bikin aljaninta kawai.
Eh, a bata Idi in ta aure shi ta zauna da aka yi auren kuma bata kuma iskokin ba. Ai wani iskokin ƙarya ne, Kabiru, zancen banza ne. Ai wannan daidai yake da mace mai aure aure shi Kwankwaso a yanzu. Ka gani? Kaga iya asara iya mace mai yawan aure. Ta je nan ta zub da uku, ta je can ta yadda ɗaya, ta tafi can ta zub da biyu, wata rana tana kan titi sai ta ga yayanta da karnuka sun tafi farauta. Nan kuma ta ga wasu da tarin ganye ana sayarwa. Ka gani? Tunda bata zauna guri ɗaya ta yi haƙuri ta ba su tarbiyya ba. To ita take samun Kwankwaso yanzu. Kuma duk ɗan da ta gani a titi ya ta tsinta, ta bar nata a wani gida ta je nan na wani. Ɗinki ake na uwar gararan bako.
Garba Kore ya ce damuna ta faɗi, APC ta shuka ta fita cir ba kwafi, amma masu jayayya a Najeriya tun daga sharar gona sun fara jifan juna duk inda suka tsuguna babu daɗin cin kunamar kwaɗi. Abinda a fili Garba ya ce APC tana kan nasara ƙarara.
Godiya ta musamman ga mai girma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu yadda ya ware naira sama da biliyan 700 da wani abu za a biya 'yan kwangila, ko in ce aka biya 'yan kwangilar a gwamnatin tarayya, wato kamfanonuwan da suka yi aiki a wannan ƙasa a wannan gwamnati mai albarka. Wannan kuɗi mutuƙa za su taimaka a ƙasa saboda samar da abin yi ga leburori, ga mutanen da suke samun aiki ga 'yan kwangila. Wannan ta faru ne bisa ƙoƙarin mai girma ɗan majalisar wakilai Abba Bichi da mai girma sanata Kawu Sumaila wajen kiraye-kiraye ƙoƙarin sa kan a biya mutane kuɗaɗen su. Lalle mai girma shugaban ƙasa kyauta, wanda ya kamata mu godiya ta musamman ga wannan ƙasa tamu. Wannan kuɗaɗe za su taimaka matuƙa akan harkokin al'umma na yau da kullum. Kuɗi ne da za a biya sama da kamfanonuwa 1,000 da wani abu.
Kaza dai ko da ta yi kwai zakara za a jinjinawa.
To ya jinjina zakara ko?
Eh, kaza ko ta yi kwai zakara za a jinjinawa.
Ba abin da ta yi zakara da yi ƙoƙari.
Eh.
To sannu zakara, sannu zakara, sannu zakara. Ai daman haka mutum yake. To mu dai ka ji abin da muka ji ga nan a jaridu, abu ne na alkhairi mai daɗi. Ai a baya 'yan kwangilan nan sun yi ta korafi, suna ta aiki ba a biyan su. Ta kai ta kawo masu guraren an dakatar da ayyuka gaba ɗaya. To amma rage wannan kuɗi da aka ba su kusan tiriliyan guda, ai kaga da daɗi. Mu ga mun gani su suna godiya, mu muna godiya. Duk ɗan kwangilar da yake aiki a tarayya a wannan lokaci yana ta godiya. Mu ma muna taya shi murna. Allah sanya alkhairi.
Amma bakon da maciji ya harba ko da ya warke baya ƙara zuwa garin fa.
To dama ai harbin ne ya kashi ina jin, tsautsayin harbe shi ne. Ko? Kuma wannan ai wani abu ne daban. Kana ɗaka ma kwance maciji zai zo zabga ma cizo, ba Allah ba ne, ikon Allah ne fa.
To fa.
Ikon Allah ko ai sai kallo ba kada za ka yi da ikon Allah. Sai mu ce wannan maciji ya sare shi, Allah ya kiyaye gaba. Allah ya sauwaki. Mu addu'ar da za mu yi kenan.
To da yake kana batu ne bisa ƙoƙarin shugaban ƙasa, a nan ma dai ƙoƙarin ne.
To.
Ya zuwa yanzu gwamnatin shugaba Tinubu ta ce mutane 150,000 ke samun horon sana'o'i a Najeriya domin bunƙasa rayuwa.
To alhamdulillahi, alhamdulillahi. To kaga wannan ma ba mu san da ita ba mu ko? Ai motsi ya fi labewa. Mun gode Allah. Duk abin da ya zama alkhairi ne mu gode wa Allah a kansa. Allah sai ya ƙara mana. Shugaban ƙasa yana ƙoƙari. Mu dai abin da muke ta roƙo, Allah ka tsare mana Najeriya. Allah ka tsare mana Najeriya. Allah kawar da ta'addanci a Najeriya. Wannan addu'a mu kenan.
Alhaji Garba, idan ka kalli irin wannan ka ji furucin wasu al'umma cewa ba a komai, ya kake ji kuma me zaka ce?
To ai koya Tinubu yake, ai ya bar shugabanni a baya sun shuɗe ko? Ai sun isa abin misali. Yi suke ana cewa ba sa yi ko? Shi da man alkhairi in za ka yi shi ai kar ka yi shi dan a yaba ma. Ubangijin da ya halicce ka yace ka kyautata al'umma yana kallon ka. In ma ka saba haka shi ne zai maka hukunci, shi zai hukunta ka. Amma yawan da ta mutane ne, ai ba mai burge mutane. Me za ka burge mutane a wannan duniya ta mu da ta lalace Haka da yawa.
Ina ji wani kalamai daga bakin 'yan Najeriya.
To, 'yan Najeriya fa.
Sai ka ce wanda ya sayi jaki saboda gudu ya sayi nadama a cikin rayuwa.
Eh to, a jakin ko in ka sayi saboda gudu. Amma ya bi na mai tafiya a gar gudu a jaki. Jaki ko ya fita a guje ba.
Ka gane abin da suke nufi, Alhaji Garba?
A'a, sai ka ganar da mutanen Najeriya.
Idan kuna abin da kuke dan ƙuri'a kun makaro.
To, Allah sarki, to adalla. To ai abin na Allah ne. Eh, tsohuwa ma da ɗanta ya tunkuɗe ta haka ta ce da ƙarfi na na duka na haife ka, yau ka yi ƙarfi kana buge ni, naka sakamakon kai ma za ka same shi. In dai duniya ce, eh, in dai duniya ce bata bar kowa ba. To mu abin da muke kallo, muna fatan alkhairi ga duk al'ummar Najeriya. Idan sun mana mummuna, mu muna yi musu kyakkyawa. Wannan shine ai.
Me yasa aka ce wanda ya ci bashin kura dole ya bacci da ido ɗaya?
Ito ai za ta zagayo, za ta zagayo. Ma tana bibiyar ka, bare ka ci mata bashi, wanda ganganci da ya kai cin bashin kura, shi mai cin bashin kura. Ba za ka ci bashin kura kai bacci ba, waye kura wa ci bashin ga ya mun.
Yanzu haka Kwankwaso ya ce a shirye yake ya yafe gwamnan Kano Abba, yana mai cewa ƙaunar da yake masa har yanzu bata ragu ba, har ya ce ƙofar sulhun ma dai a buɗe take.
Na gode wa Allah, na gode wa Ubangiji na. Na san ai na sha gaya mutane cewa tsakanin Kwankwaso da Abba gida gida babu gaba. Na faɗa ai ko?
Sosai ma kuwa.
Na ce kuma duk wannan abin da kuke kallo, ai shi Kwankwaso saboda yana ƙaunar Abba ne ma ya ce ka koma APC. Da yanzu wannan rikicin da Kwankwason yake ciki, a kaɗa shi gabar, a kaɗa shi yamma, in yi arewa da gudu a ce ka baro abin a kudu. Ai da bai shiga wannan halin ba. Ya ma bai samu kansa a wannan wulakanci na rayuwa ba. Yau kuma kaga da Abba ya bi shi, da yana cikin wannan mummunan halin ai ko Kabiru?
Gaskiya ka.
To mu soyayya ai gaskiya ce. Duk wanda ka ji yana son ka da safe da ya ce ya zage ka, ya ce ba shi ba kai, ransa ne ya ɓaci. Kuma komai da ya ransa ya dawo cikin hayyacinsa zai koma da wannan soyayyar. Ai halitta ce. Yanzu ka gama zancen jaki mai gudu ko? To ai kaga a barka ma akan kujera a zaune arziki ne, ka huta ma a zaune arziki ne. Wai karyayye ya ga mai lafiya kafa ya ce ina tsalle, ya ce kai a hankali garin irin wannan karambanin na kari. To ka gani duk abin da za mu yi so Allah mu so Muhammadu Rasulullahi, kar a raba mu da manzon Allah.
To amma Alhaji Garba, ga tambaya.
To Kabiru.
Wanda ya ce ya san hanya, mutane suka bi shi, amma a ƙarshe aka yi batan hanya, me ya kamata a yi masa?
To da farko dai kowa ya nemi hanyarsa tukunna ya tsira ya koma gida, sai ya yi tunanin abin da zai masa. Yanzu ai tunda hanya ta kuce ba a san inda za a ba, yadda za mu koma gida ita ce magana ko? Bayan mun koma gida
Kana kallon cewa Kwankwasa hanya ya rasa yake so a dawo a haɗe.
Ai batan hanya ma yana gaban da ya tafi a haka. Sai an waye gari ma ana zaɓe yana gida. Bai ma san abin da zai yi ba, ba biki ba siyasar ba. In dai lokaci ne. Amma in yayi wa kansa faɗa shi ne tunda ya gane hanyar ba ta da kyau, to ya dawo ta ɗansa ta ƙanansa. Ta tafi masa sauƙi. Ai ba daɗi kanan ka yafi ka ido ko? Kanan ka yafi ka dabara, yafi ka wayo. Ba wayan zama ne shi ma wayan Kwankwason ne. Yana sani duk wannan burin kaɗiyar da ake yi Kwankwaso yana sani. Ya san da ita, ya san zai tarar da ita. Kowa ya ki daɗi ai zai bar daɗi ko? Ko baka gane ba Kabiru? Ai wannan daidai yake da mace mai aure aure shi Kwankwaso a yanzu. Ka gani? Kaga iya asara iya mace mai yawan aure. Ta je nan ta zub da uku, ta je can ta yadda ɗaya, ta tafi can ta zub da biyu. Wata rana tana kan titi sai ta ga yayanta da karnuka sun tafi farauta. Nan kuma ta ga wasu da tarin ganye ana sayarwa. Ka gani? Tunda bata zauna guri ɗaya ta yi haƙuri ta ba su tarbiyya ba. To ita take samun Kwankwaso yanzu. Kuma duk ɗan da ta gani a titi ya ta tsinta, ta bar nata a wani gida ta je nan na wani. Dinki ake na uwar gararan bako ta haifa ɗaya tayar haka suke yi.
Akan Kwankwaso ka ringa cin kosai kai sadaka kosai, abin ya isa haka.
To ai kowa ma ya ci kosai ya sadaka kosai, ba ni kaɗai ba, domin duk wanda ya yi kyauta yi sadaka ai lada zai samu, ba Garba Kore ne kaɗai zai yi wannan ba, ba ni kaɗai aka halattawa ba. Eh, kowa ya yi ko kai Kabiru ka sai kosai kai sadaka kosai kuma ka ci kosai, ba shi kenan ba. Amma dai mu in za mu faɗa ya kamata mu daure mu faɗi gaskiya, ko bai za ta jawo mana sai ka ga mun iya bi. In gatar da Tinubu zai ma to yanzu ya ƙwace shi idan jam'iyyu suna allan kafara da Kwankwaso, ai kaga Tinubu ba zai ce zo ka ji ba tunda ya bar shi ko zai ƙyale ya je can ya sha wuya. Ai
kaga kuma gwamnatin jihar Kaduna ta fara horar da dakarun daji su 1,000 domin inganta tsaro a jihar baki ɗaya.
To Uba Sani Ai farawa aka yi, Uba Sani zai abin da ya fi haka. Uba Sani gwamnan gaske, Uba Sani na Kaduna mai jin kan al'umma. Wannan dakarai Allah ya ba su iko tsayawa su yi aikin da ya kamata. Ai duk jihohin Najeriya za a yi, ko ina a fidda dakarai, a kori barna a tsaye da daidai. Kowanne al'amari da malamai da almajirai da sarakuna da masu unguwanninmu da masu kuɗinmu da talakawanmu da kowa a koma kan tsaro. Kowa ya ƙoƙari ya tsare garin su ya tsare ƙasarsu. Allah ka tsare mana Najeriya da
To amma Alhaji Garba, biri baya daina tsalle ko an saka masa rigar mutane ayi.
Eh to ya zai daina tsalle ba shi ya iya ba? Mutumin da abin da ba shi da abin da ya fi tsallan? Tsallan nan fa da shi yake hawa sama da shi yake sakkowa. In ka ga biri ya bar tsalle ai ragargajewa yayi. An karya shi a kugu Kabiru.
Kai kana kallon dakarun dajin ita ce hanyar samar da tsaron.
Za a samu sauƙi, ai Allah ne hanyar samar da tsaro. Shi kadai Ubangiji ne zai samar da tsaro.
Amma ko ba komai, mu muna iya ƙarfin mu, ko a iya ƙoƙarin sa, da addu'a da fata na gari da jajircewa da bayyana masu laifi da kama masu laifi, da ikon Allah za a samu sauƙi, Kabiru.
To amma an ce wanda ya bi iska ƙura ce za ta raka shi.
Ko baka bi iska ba, ƙura za ta raka ka. Ƙarshe ma ba ƙasa za a je a binne ka ba, Kabiru? Ko ka bi iska ko baka bi iska ba, ai ƙasar da kake gudu dai da ƙurar da kake gudu ita za ta zame maka. Sai ka koma ƙurar, kai da kanka ƙurar za ka koma, Kabiru, ko bai daɗewa.
Alhaji Garba, akuya dai mai barin turke tana fitowa waje, an ce ajalinta yana kusa.
To ai ko bata fito ba, in lokacin ya za a fita da ita, Kabiru, a kai ta mahauta a dada mata wuƙa. Wannan dole ne, amma dai mu abin da muka yarda da shi, mu gama da duniya lafiya. Allah ka taimake mu gama da wannan duniya lafiya. Allah ka bar mu da imanin mu, ka bar mu da manzon Allah.
To amma ba ka tsammanin wanda yake bacci a kasuwa riba sa kawai labari?
To ai bacci ko ina yake ni'ima ne. In an ce mai bacci a kasuwa riba sa kawai labari, a ina ya ɗau baccin? Wataƙila da dare ita sa kasuwar ai ko? Ai za ka lura cewa akwai masu kasuwar dare, akwai masu ta rana. Kowa ya ki bacci da daddare, dole sai ya yi da rana, Kabiru. Amma in ka yi da daddare, da rana sai ka tafi nema. Ai kasuwar kala kala ce, akwai ta dare, akwai ta rana. Ba dole sai ka ci ta rana ban ka ci ta dare.
Da uba dare kenan.
A wannan kai ka san su, garin kuɗe ba garin kuɗe ba, wannan kai ka sani. Ai tambaya kai akan baccin rana. To wanda bai da dare ba kwai kaga bai da rana, Kabiru.
Kwankwaso ya ce gwamnatin Tinubu ta kasara noma a Najeriya, har manoma sun daina sha'awar wannan harka.
Ba noma ta kasara ba, ai shi kansa a kasara yake a siyasance, ta kasara shi. Amma duk laifinsa ne. Haka duk manomin da bai noma ba, ba zai samu ba. Ba Tinubu ne yake kasara mutum ba, duk da haka da aikin ka. Baka ji abin da tsohuwa ta ce ba ne, yarta tana iskoki?
Me tsohuwa ta ce na baba?
Ai tsohuwa ta ga yarta tana yawan iskoki, ta tambayi iyayenta ta ce, wai ku wata ce tana so ne? Aka ce Idi ce. To ta ce ku bata Idi, shi ne bakin aljanin, shi zai aure ta a zauna lafiya. Amma duk wanda ta matsa da aure iskoki take, in ta matsa da aure haka suke yi. To ka gani, to idan ka zo kana ganta falfal ɗinka, wa zai riƙe ka, wa zai hana ka, Kabiru? Ba sai a barka kai ta yi ba, lokaci ne ai.
Kai na baba, kai na baba.
Ah, to ai to me noman Kwankwaso ba siyasa ba? Tana nan ga yanzu ya tafi ga Daltoyi, ana gaya masa yaƙi yadda ya ce mu yara ne, ya ɗauko aiki yana ta irin nasa, ji yake kullum ta Allah tunaninsa a daidai yake. Ai tunaninka in bai daidai da lokacin Ubangiji ba, sai ka haƙura.
Wato a bata Idi shine bikin aljaninta kawai.
Eh, a bata Idi, in ta aure shi ta zauna, da aka yi auren kuma bata kuma iskokin ba. Ai wani iskokin ƙarya ne, Kabiru, zancen banza ne, Kabiru.
Amma ake ta cin da kwanan fararen kaji.
Eh, ai ta cin muzurai, ai ta cin.
Salamu alaikum, barkanmu da zuwa GDY World. Muryar gaskiya tushen sahihan labarai. Ku kasance tare da mu domin samun sahihan labarai cikin sauri da amana. Nagode.